A hali yanzu mutane dama ne ke maida wa jarumin Kano da BNB zazzafan martani bayan yin suka da aikin da Ɗan Bello ya aikata. Sabunta wata makarantar primary school wadda Ɗan Bello ya gyara ta da kuɗin sa. Ɗan Bello bai kasance gwamnati ba, kuma bai kasance wani shugaba ba. Nauyin gyara wannan makarantar ya rataya a kansa. Kalaman BNB da ya bayyana fa aikin alkhairin Ɗan Bello ya yi daidai ne. Amma kuma ba abin lamuncewa bane, kuma ba za su yi shiru ba don kwaɗayi. Musamman game da zanen fentin makarantar domin ƙawata ta. BNB da ya yi zargi kan cewa wannan zanen fentin makarantar da aka ƙawata makarantar da kalar fentin. Dole sun kasance alamar fentin wata ƙungiya ce. To shaharar ƙungiyar nan ta LGBTQ. To ƙungiya mai matuƙar ƙarfi a duniya da kuma ƙasar ta America, wato ƙungiyar LGBTQ. Ƙungiyar wato lesbian. Dalilin da ya sanya BNB ya zargi Ɗan Bello aikata laifi wajen fenta wannan makarantar da salon ƙungiyar LGBTQ. Amma ta ɓangaren wasu tuni suka fara maida wa BNB zazzafan martani. Wannan fentin ba wai ya kasance zanen ƙungiyar LGBTQ ba ne. Dai ma ya kasance zane ne na rainbow, wato masharuwa. Da irin waɗannan kalolin yana matuƙar ƙayatarwa kuma yana burge yara. Kuma yana matuƙar jan hankalin ƙananun yara kuma yana burge su. Dalilin da ya sanya ma makarantun ne da dama, musamman na firamare, ake ƙawata su da irin wannan fentin. Da cewa ba ma Ɗan Bello shi kaɗai ne ya fara aikata irin wannan ba. Amma shin me za ku ce game da wannan martanin da wasu daga cikin mutane ke maida wa BNB a halin yanzu? Mu je ra'ayin comment section. Allah ka mana jagora.